Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake abin alheri ga maniyyatan jihar da ke ƙasar Saudiyya. Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje mahajjatan da riyal 100 ga mahajjata 3,121 da suka fito daga faɗin jihar baki ɗaya. Mataimakin gwamna Abdulsalam Aminu Gwarzo ne ya tabbatar da haka yayin ziyarar sassanin mahajjata Jemina a Saudiyya. Mataimakin gwamnan ya buƙaci mahajjatan da su dage da addu'a, musamman domin samun zaman lafiya a ƙasar. Ya kuma buƙace su da su kasance jakadu na gari a Saudiyya wurin kare martabar jihar da kuma Najeriya baki ɗaya. Daga bisani Gwarzo ya kai ziyara dukkan sansanonin mahajjata na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar a ƙasar Saudiyya. Gwarzo ya samu rakiyar shugaban majalisar jihar Honorable Jibrin Falgore da sauran membobin majalisar. Sannan daga cikin tawagar akwai shugaban ma'aikatar gidan gwamnati Abdullahi Musa da shugaban alhazan da shugaban hukumar alhazan na Kano Alhaji Yusuf Lawal. Sauran sun haɗa da babban darekta a hukumar alhazai Alhaji Liman Rabi'u da kuma mataimakin kwamandan Hisba a ɓangaren mata Dr. Khadija Suleiman.